Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri da nake gabatar muku na yadda za ku yi amfani da wannan application mai suna PalmPay. To yanzu abin da ke faruwa dai, an riga an yi updating. Shi kuma wannan WinCash ɗin suna ɗan gyare-gyare ne tukunna. Yanzu in ka shiga zai maido ka baya. Amma da sun gama gyare-gyaren, komai zai dawo normal. Yanzu abin da zan nuna muku shine yadda za ka juya point ɗinka ya koma kuɗi. Misali, da akwai gems, wannan gems ɗin shi ma dai suna gyare-gyare ne a kan shi kafin a zo gurin shi. To amma yanzu abin da ke faruwa, ni yanzu ina da point, ga point ɗina nan guda 49. Sannan kuma nan ga Palm coins, akwai Palm point daban, akwai Palm coins daban. Wannan Palm point ne. Shi kuma wannan na nan gaba shine Palm coins, shine aka shigo da shi yau a wannan updating ɗin da aka yi. Yanzu idan ka shiga nan, daidai nan za ka taɓa. Yawwa, idan ka zo, abin da za ka yi nan, yanzu idan kana da point, ga nan aka ce convert Palm points, za ka juya Palm points ya zama my coins, ya zama coins. Nan kuma aka ce earn Palm coins, nan ga convert nan. Yanzu bara in nuna muku yadda za ka yi converting ɗin shi. To, idan aka zo bayan ka taɓa converting, sai ka zo aka ce convert Palm point to Palm coins and exchange them for super value item. My Palm point 49, kun ga point ɗina guda 49 ne. Ga Palm point, ga Palm coins. Yanzu ga amount ɗin da zan samu nan, ga amount ɗin da zan sa. Yanzu bara in sa 10, tunda zan yi da na Turanci ba zan sa duka ba. Yanzu idan na sa point guda 10, a matsayin coins guda 50 yake, sai in yi converting ɗin shi. Sai in sa abun nan ɗina, gashi nan. Gashi sun ce you have successfully converted your 10 Palm point to 50 Palm coins and it has been added to your Palm coins balance. Ma'ana an riga an juya shi, an tura shi can cikin wannan ɗina a yanzu haka. Gashi nan ya komo nan sama. Gashi nan my Palm coins, kun ga shi? Yanzu ga wurin da za ka yi exchanging ɗin shi nan. Ga exchanging nan. Idan muka zo daidai more ɗin nan, daidai inda aka sa more ɗin nan, gashi. Ga nan an ce refresh at 10 a.m. daily, limited exchange salute daily on a first come first serve basis. Gashi nan, sai ka sa more. In ka taɓa daidai kan more ɗin nan, shine zan taɓa yanzu. To yanzu gashi nan, yanzu idan kana da coins guda 100, za ka exchanging ɗin shi ya zama general coupon. Ya zama coupon ne guda 20. Idan kuma kana da Palm coins guda 250, in kai exchanging ɗin shi za ka samu airtime na ₦50. Yawwa. To yanzu abun da ke faruwa nan, za ka riƙa lura, gashi nan mutanen da suka yi, mutum biyar sun riga sun yi exchanging ɗin shi. Wannan kuma da yake babu masu adadin wannan point ɗin, ba a riga aka yi exchanging ɗin shi ba. Ga nan sun ce saura mutum 50, wato 50 ne nan aka sa, nan ma 50 aka sa, nan kuma 100 aka sa, nan ma 100 aka sa. To yanzu idan kana da point, a in kana da coins guda 1000, za ka samu general coupon guda 200. Idan kana da wannan kuma coins guda 2500, za ka samu airtime coupon guda 500. Shine abin da yake faruwa a yanzu haka. To ni yanzu bai kai ba, amma bara mu yi exchanging ɗin wannan ku gani yadda za ka yi exchanging ɗin shi. Gashi nan zai nuno mana, yana searching. Yawwa. To gashi nan sun ce the coupon exchange in Farm Coin Center is valid for 30 days. You can use this coupon if you spend more than 100 naira on Purchasing airtime, data, betting, TV, water, electricity, internet. Idan aka baka wannan coupon ɗin, zai expire ne a cikin kwana 30. To amma abin da ke faruwa, za ka yi amfani da ₦100 ne domin ka yi amfani da wannan coupon ɗin guda 20 da suka baka. Sai in sa exchange. To gashi coins to use. Coins ɗina ne za a juya, zai zama na samu wannan coupon ɗin, sai in danna pay. Sai in danna abun nan ɗina. Ok, na manta da yake yau na yi transaction ɗin da ya wuce adadin da zan yi, kuma ban yi upgrading ɗin ainihin account ɗina ba. Shi yasa za ku ga sun nuna mana cewa ya yi fail. Exchanging ɗin da za mu yi ya yi fail. Bai riga ya abun nan ba, ya wuce ba. Shine abun da yake faruwa a yanzu haka. Sai kuma yanzu wannan shi ma za a zo kan shi tukunna. Eh, za a zo kan shi zuwa gaba. Ko me kenan dai abubuwa ne ba su gama saituwa ba. In sha Allahu ko me kenan idan an zo za ku ga sauran bayanai da suke tafiya akan wannan application. Sai an jima.